Kwastoma na ce a ina na Masu kallon tashar Muhasa da sauraron rediyon Muhasa da ke yada shirye-shirye akan mita 92.3 a zangon FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa da mu a tagwayen tashoshin namu a daidai wannan lokaci. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Na san yau za a ce to ya aka yi haka? Ina Hajiya Gambo, ina kuma Alhaji Halliru Adamu Gwangwazo? Ka san akan ba da ɗani wata rana a ganin ka daɗe kana zama a gefe, to ina ga yau sun ɗora yaro su ga zai kai ta ko kuma ya za a ƙare. To muna fata yadda muka zauna lafiya Allah ya ɗaga mu lafiya. A cikin zauren na gabatar da shirin na Ina Muka Dosa, kamar yadda aka saba, a hannuna na dama mai nisa, bari in faro da Alhaji Abdulkarim Muhammad, Moving Image, in ji Hajiya Gambo. Barka da yamma.
Awal, barka ka dai.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
To madalla, na gode.
Bayan yau ka shirya da atilari, tunda kaga yau tuƙin na yaro ne sai an ba hankali. Yau rufta za a yi. To sai kuma Alhaji Hamisu Isa Sharifai, na ce ɗan rajin kare haƙƙin harshen Hausa.
To, masha Allah.
Barka da yamma.
Yawwa, to masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai tarin albarka. Ga mu a motar Malam Awal.
Yawwa, to yau Kowa ya ɗaura seat belt.
Kar ta zama motar alkwa.
To sai kuma Alhaji Bello Sani Galadanci.
Malam Awal, fatan alheri, kuma tun daga coordinator ma yau na tare da mu. Da ni da Sharifi mu ne maka addu'a, in Allah ya yarda da haka juyin mulki zai zarce.
A'a, ina.
Na faɗa ɗin. Me ya ce, wa ce ta tafi Ɗanbatta?
To ai zuwa
Tsoron me kake? Aka ce ka miƙe ba shikenan ba?
Ta je Ɗanbatta.
Ai yanzu Muƙaddashin Halliru ma kake, ba nata ba.
Eh, yawa, shikenan ma ni ka gama ruwa da shi ko Baba Halliru ya ɗora ni.
Yawwa, Baba Halliru ne ya ɗora ka.
To madalla. Masu kallo, kun gani tsakiyar iyayena kuma kun ga na ɗan taɓa su, aka ce in zama ya daɗi dama iyaye abokan wasa ne, amma sai dai ka a yi rashin kunya. Masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, yau wani al'amari za mu duba wanda kusan a iya cewa ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Wai halin da arewacin Najeriya ke ciki. In aka ce arewacin Najeriya, da dama ana cewa sai ka ga wannan kallon kamar jihohin da Hausawa suka fi yawa, amma jihohi ne 19. In ka ɗauka tun daga jihar Borno, ka dire zuwa Kebbi, Niger, Kwara, Benue da Kogi, duka a jihohin arewa ne. Tunda ko a kwanakin baya da sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha, ta tashi za ta yi batu, tana yi wa shi shugaban majalisar dattawa ƙorafi, ta ce idan abu ya shafi arewa, kaga ita ma ta yarda cewa a matsayinta na 'yar jihar Kogi 'yar arewa ce. To tun ba a yarda ba, har dai an yarda cewa arewacin Najeriya yanzu yana cikin wani hali wanda marubuta da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sun fara ɓara suna faɗan cewa to ga inda arewa ta samu matsalarta. Daga hannuna na hagu bari in faro da Alhaji Bello Sani Galadanci. Na san ka karanta rubutun da nake magana a kai. Menene abin da wannan maƙala ta ƙunsa?
To ina ga dai kana maganar abokin aikinmu ɗan jarida Lagunji ko?
Haka.
To abin da yake faɗa ai ba wani abu ba ne sabo in ka duba irin tarihin shugabanmu, Allah ya masa rahama, Malam Aminu Kano.
Amin.
Da kuma ɗaya shugaban namu ɗan kishin ƙasa, Chief Obafemi Awolowo.
Awolowo.
Abubuwa ne da suka yi ta faɗa tun Turawa suna nan, cewar idan baka tsaya ka lura da ilimin ɗan talaka ba, to wata ran za ta juya ta juyo a kanka. Shi wannan abin da yake faɗa shine ya lura fa cewar gaskiya muna cikin matsala, muna cikin rikici.
Ga shi dai ba ɗan arewa ba ne.
Ga shi dai ba ɗan arewa ba ne. Amma fa ina ga kai, Olagunju fa ina ga Baka mai da hankali ba.
Ɗan Kwara ne. Kuma ka ce
Da ya raban Kogi ne ko Kwara, dan wasu abubuwan na kan ga yana cewa shi ma a matsayin na ɗan arewa.
To ka ga ɗan arewa bai rabe.
To mu dawo kan layi. Abin da yake faɗa shine mu daina wasa da harkar ilimin matasa, saboda shi ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Ba ana cewa yara manyan gobe ba? To ya ce arewa ta daɗe a cikin yanayi na talauci, yunwa, matsi, cututtuka da almajirai da yara da ba sa cikin makaranta, da turanci kuna cewa out of school children. Ya ce kuma matsalolin sai daɗa hayayyafa suke. To idan ka duba waɗancan maganganu na su Malam Aminu Kano, Malam ai Allah ji kansa, ko a dawowa PRP ɗin nan kafin Shehu Shagari ya hau, su suna ɓangaren hamayya. Ai Malam ya sha faɗa yana cewa alhamdulillahi tasu ta yi kyau, cewar sun faɗakar, sun ilmantar, musamman ilimin mata da ma na matasan da kuma yaƙi da jahilci, cewa alhamdulillah an haifar da wani yanayi gashi yanzu ɗan talaka zai fara mulkar kansa. Ta wace hanya? Ta samar da tsarin mulkin ƙananan hukumomi.
Wadda kuma yanzu ya gagara.
A'a, ba bai gagara ba. Marigayi Sultan Dasuki ai shi ne ya yi kwamitin a gwamnatin marigayi Janar Murtala da Obasanjo. Aka kaddamar da rahoto, aka faro lokacin gama nan ne yanzu yau shekara 51, 1976 aka fara a ƙananan hukumomi.
Abin da ya sa na ce maka
To Malam Aminu sai yake cewa ya gode Allah, su tasu ta yi kyau ko a wannan yaduwar ilimin. Abin fa da Olagunju ke faɗa gaskiya ce, Malam Awuri, da muka ƙi ko kuma har yanzu muke ƙin gaya wa kanmu. Magana ita ce, ba fa za ka zaunar da mutum wanne ya ilmantu ko ya koyi sana'a shekaru aru aru, bayan ya gama koyon sana'a ko ya gama makarantar ko mai girman makarantar, ba ranar aiki, ba dalilin fara aiki, ba ranar sana'a, ba dalilin ko alama ganin fara sana'a za a yi, ka ce za a zauna lafiya. To saboda haka abin da yake faɗa shine shugabanni a baya-bayan nan sai yake cewa matsalar arewa ba Jonathan ba ne, ba Buhari ba ne, haka kuma ba wannan na yanzu ba ne, Tinubu ne. Ya ce arewa ke ce za ki farka daga baccin da kike, ki gaya kanki gaskiya, domin daga ƙin gaskiya sai Bata.
ɓata.
Yanzu ka duba nan arewacin mu nan, ka duba irin abubuwan da su firimiya suka yi na ginshikin ginin arewa, babu ko ɗaya yanzu. Ba ka da bankin arewa, ba ka da NNDC, kamfanin zuba jari da 'ya'yanta na arewa, ba ka da Ahmadu Bello University ma tuni ta zama ta federal tun hawan Murtala.
Bank of the
New Nigerian da shauransu. Gwamnonin nan namu da kake ambata na jihohi 19, sau nawa ana yin kuduri ko a mulkin soja ko a farar hula irin yanzu a ce a dawo a kalle ta? Ko makon da ya wuce na ga ƙungiyar su ta tsofaffin ma'aikata suna cewa gwamnonin arewa su yi wa Allah, su yi wa Annabi.
Su waiwaye ta.
Na farko dai ana waiwaye ta, tana fitowa yanzu abin da su Sharife suke cewa online, amma abin da suke faɗa shi ne mutane da yawa yawa sun mutu haƙoƙinsu ba a biya ba, wasu kuma da su da ragowar iyalinsu suna nan. To irin waɗannan abubuwa na kamar tallafar ilimi ɗin nan, na araya ilimi, kar mutanenmu ko in ce shugabanninmu su riƙa tunanin su je su zauna a samo kuɗi kamar yadda suka je Abuja ɗin nan bara aka samo bashi da wani ɓangaren ma kyauta na African Development Bank nan ko gwamnan mulkin bankin raya Afirka. Ta tsaya iya nan, a tsaya a rungumi ilimin nan. Idan aka rungumi ilimin nan, duk shauran abubuwan su ma za su faɗo a yi su.
To Alhaji Bello Sani, To tunda ba mu kaɗai ba ne a zauren, akwai Alhaji Abdulkarim wanda na tabbatar shi ma ya yi wa wannan takarda ta Lasisi, ko a ce makala, a karatu irin karatu na jarabawa.
Wannan shine sautin Olagunju.
Gashi Alhaji Bello Sani ya bayyana waɗansu abubuwa da ke ciki. Me ka fahimta dangane da abin da ya faɗa? Shin kamar yadda Alhaji Bello yake cewa gaskiya ya faɗa, kai ma ji kake ɗan cikin gida ne ya faɗa wa 'yan uwansa gaskiya, ko kuma a'a, wani abin kana ganin an yi ƙarin gishiri ko an yi rage a wani wuri?
Wato shi isar da saƙo, kakan kalli mai isar da saƙon da kuma saƙon da ya kawo. Idan saƙon da ya kawo ya sa ka cewa kai ma uzurin ko shi wane ne, sai ka yi, sai ka ɗau saƙon. Idan kuma da mai saƙon da saƙon suna da fa'ida a gare ka, sai ka rungume su gaba ɗaya.
Haka.
To, abin da nema wannan makala da Alhaji Bello ya magana a kai shine akwai wasu abubuwan da na fuskanta, na gani ƙarara cewa Lasisi Olagunju, ko mutum ya so ko ya ƙi, shi a matsayin wanda ya iso da saƙo da kuma saƙon da ya iso da shi, sai ka yi masa wato jinjina ta musamman. Saboda me? Saboda akwai gaskiya a cikin abin da ya faɗa, kuma ita gaskiya ba ta ɓuya, buɗe take. Duk yanda ka juya ta, gaskiyan nan a nan take. To, menene gaskiyar da na hango a cikin abin da ya faɗa? Cewa idan Arewa ta juya ma wato duniya baya daga inda ta dosa, to kuwa Arewa za ta ga ba daidai ba. Me yake tafiyar da yanayin rayuwar ɗan adam a yau fiye da ilimi? Ilimin nan kuma na kimiyya ne, na addini ne, duk wani nau'in ilimi da ake gadara da shi tun ma ba wannan lokaci ba, tun lokacin Manzo Rasulullah an kalubalance shi ne da me? Da
ilimi, karatu.
Karatu. Saboda haka wannan ba boyayyen abu ne ba. Saboda haka don Olagunju ya ce to duniya fa inda ta dosa shine harkan ilimi ɗin nan, ku kuma arewacin Najeriya kun mashi Hannun riga.
hannun riga.
To ina za a ga ɗaya daidai?
Babu.
Ya ce babu yadda za a ga daidai a wannan yanayi. To kaga gaskiya ta farko kenan. Gaskiya ta biyu sai ce duk inda kuka bari cewa talauci ya shiga al'ummar ku ya muku kakatutu, nan ma ba za ku ga daidai ba. Dan 'yan tsirarinku suna nan cikin billions, wasu ma ana cewa suna da trillions, ba zai hana yawancinku da suke cikin talauci su zo su addabe ku ba. To kuma kaga abin da yanayin da Arewa take ciki a yanzu kenan, na cewa ga wasu suna samu fiye da kima, amma kuma yawancin al'ummarmu ba sa cikin wannan abu. Ya ce to idan muka bar wannan yanayin ya ci gaba, shi ne fa abin da zai zo ya addabe mu a ciki. Za ga in ana neman dan Boko Haram nan ne, in ana neman mai kidnapper nan za a samu, in ana neman duk wani wanda zai tada ma al'umma hankali a cikin irin wayannan inna rududu din ake samu.
Duk da cewa kuma mafi arziki, ko a ce mafi kuɗi a cikin baƙaƙe
daga ɗan arewa ne.
Ai wannan da yake nufi.
To, duk da haka.
To Malam Abdulkarim, ga Malam Hamisu Isa Sharifai.
duk da haka.
Ka ji na ce masa malam duk da yana da huluna da yawa. To amma yau zan ɗauki malantar. Akwai abin da ake cewa karatu, akwai kuma tarbiyya ta karatu. Lura da cewa a arewacin Najeriya akwai garuruwa inda idan aka haifi mutum bai taɓa barinsu ba, yana iya tashi ya yi karatu har ya zama farfesa. Saɓanin waɗansu yankuna a ƙasar nan da ƙila sai zamanin Jonathan ne suka samu jami'o'i. A arewacin Najeriya akwai kamar jihar Kano, kamar jihar Borno, akwai Zaria. Kana iya haifan mutum tun daga haihuwarsa har ya zama farfesa bai taɓa barin waɗannan garuruwa ba, saboda irin makarantar da muke da su. Me ya faru duk daga waɗannan irin makarantu, amma ake bayyana yankin, ko ba ma bayyana ba, aka tabbatar da cewa daga cikin matsalolin da suka dabaibaye wannan yanki akwai rashin ilimi?
To, alhamdulillah, kamar yadda da aka bayanan nan gaba ɗaya, shi Olagunju ko daga ina ma yake, ita gaskiya guda ɗaya ce. In an ƙi ta, to daman ɓata aka dosa. Ɗan adam ba abin da yake ciyar da shi gaba sai karatu. Kuma in ba kai karatu ba, jahilci ne. Jahilci ba abin da yake banda lalata ɗan adam. Saboda haka, kamar yadda aka faɗa, matsalar da muke fama da ita a arewa wadda muka kawo yanzu halin da muke ciki na ƙaƙanikayi, ga Boko Haram, ga dawan daji, ga 'yan cuce-cuce na damfara da iri-iri da jahilci da cututtuka wanda ba magani. Wato magana ce ta rashin tsari. Kusan tun daga lokacin da aka kashe su Sardauna, wannan magana na yi ta ba ɗaya ba ba biyu ba, saboda kamar yadda muke tattauna nan yau a nan, kusan yanzu shekara 3 kenan muke duba wannan matsala, kamar a irin su NRO, kamar a irin platforms iri-iri. Me ya kawo arewa? Me yasa arewa take wannan ciki? Ya za a arewa? Duk dai gaba ɗaya wannan magana ake. Arewa tun daga kashe su Sardauna ba ta da tsari. Shi ɗan adam idan ba shi da shugaba wanda ya san inda zai kai shi, To fa yadda ka san sauran dabbobi haka muke, kowa gabansa zai kama. Ka rasa yadda za ka haɗo kansu, ballantana ka ce ku yi kaza, ku yi kaza. A'a, kowanne ya tarwatse ya kama gabansa ya wani wuri. Abin da Arewa take buƙata, tana buƙatar sababbin tsari wanda zai kawo ta yanayin da duniya take ciki yanzu. Tun farkon duniya, kafin ma zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tun farkon duniya akan ilimi take tafiya. Shi kansa Allah da ya haka haka ya faɗa, kuma ya ce akan gaskiya take tafiya. To kuma in ka kalli tarihin duniyan nan wanda muke da shi rubutacce daga shekara 5,000 zuwa yanzu, irin su Assyrians kenan, duk abin da yake tafar da waɗanda suka ci gaba magana ce ta ilimi. Wannan sun yi ilimi sai su ɗaga, in sun daina sai su ƙasa, wanda suka ɗau ilimin sai su sama. Haka ake ta tafiya har yanzu. Manzon Allah da ya zo aka ga saƙonsa na farko ya ƙira'a, ku yi karatu, ilimi.
Ga kuma aya ma Alƙur'ani, yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja.
To ka gani, wurare da yawa inda Allah yake faɗa masu ilimi ga su nan da yawa, su ne suka san yadda za a yi, su ne a kan gaba, su ne masu daraja, su ne komai. To yanzu mu abin da muke buƙata, shugabannin Arewa su daina shirme, a zo a haɗa kai, a kalli Arewa, a ji tausayinta, a yi mata tsari. Tsarin kuma bai wuce mu zo mu tsara mu sake wa kanmu lissafi ba, a shirya tsarin ilimin nan. Yanzu ka je ka duba ka gani duk makarantun yanzu, ka ga yanzu Bello ya faɗa, Ahmadu Bello University federal government ta ɗauke ta, Kaduna Polytechnic federal government ta ɗauke ta, makarantu da yawa.
Saboda haka sauran al'umma daga wasu yankuna suna da wani kaso na in za a ba da gurbin karatu su ma sai an ba su.
Kuma ma tsarin ilimin ba an yi shi yanzu yana tafiya ne akan tsarin bukatun Arewa ba. Ai kaga shi tsarin ilimi, ko ka gina makaranta, ai akwai anda ake kira guidance and counseling. Normally mun san a da su masu makarantu da ita kanta gwamnati za ta zauna ta ce, to muna buƙatar injiniyoyi kaza, muna buƙatar magina kaza, muna buƙatar malaman asibiti kaza, muna buƙatar masu iya lissafi kaza, muna buƙatar masu aikin jiya kaza. To duk sai a tsara. Saboda haka makarantun nan sai a rarraba musu, ku je ku yi kaza, ku ku fitar da waɗannan kaza, ku ku fitar da waɗannan kaza. Ku babu wannan tsari kwata-kwata. Tun daga primary school magana ilimi ta lalace, babu ita, babu a junior secondary, babu a senior secondary.
Alhaji Sharifai, za mu dawo gare ka, amma ka yi wani batu da nake ganin Alhaji Bello Sani zai dace ya ansa. Batu da kai na shugabanni, kace shugabannin nan su dubi girman Allah. Muna mulkin dimokuraɗiyya inda ake ganin cewa akwai jam'iyyu da dama wadda kowa ya fito ya nuna abin da zai iya wa al'umma, in ya burge su sun yarda da amincinsa su zaɓe shi. A arewacin Najeriya yanzu kusan shine nan ne yankin da aka fi samun waɗanda suke haɗuwa su koma jam'iyyar da shugaban ƙasa yake, duk da kuwa cewa akwai hali na rashin tsaro da hali na talauci da zama na ɗarɗar da rashin tabbas da ake fama da shi. Kana ganin a halin yanzu waɗanda Alhaji Sharifai yake kira da shugabanni a arewa akwai su? In kuma akwai su, za su iya sauraron irin kiran da yake masa?
To, tun da dai maganar gaskiya ake, kuma wannan majalisin na a cauɗa bulala a nan ne, a cauɗa a can.
In kuma inda ya A yaba, a yaba.
Bari in baka labari. Jiya jiyan nan Lahadi, wannan filin mai abin kuke ce masa, wannan dandalin zumunci ɗin nan.
Facebook.
Na ga wani bawan Allah, ina jin sharifi ne ma, mutumin can wajajen Koki a daka wannan. Jiya na ga postin wani abu. Wallahi da muka yi sallar isha da ne masa addu'a. Wasu makarantu ya ɗauko a cikin ƙwaryar birnin Kanan nan. Bai dai nuna jam'iyyarsa ba, amma ya ce mu ji tsoron Allah, Allah ya sa waɗannan hotuna su je gaban mai girma gwamna. Ya ce waɗannan makarantun a cikin ƙwaryar Kano fa kenan, ina da ka tafi kuma karkara. Ita firamare ba ita ce mafari ba? Ai shugabanninmu, in ka duba waɗannan zubin na yanzu, ban sani ba ko za ka bani dama in baka wani tarihi.
A taƙaice.
A mulkin Shagari, waye gwamnan Kano? Ba Rimi ba ne? To wallahi ni ne wakilin NTB Kano, sunan NTA kenan, da za mu tafi rangadi, sai labari ya zo cewar mai martaba Sarkin Kazaure ɗansa kenan duk duniya tal, wallahi ya faɗi suna wanka da abokanansa, Ya yi drowning, ya rasu. Aka fasa komai. Mun zo za mu tafi Kazaure, na mai martaba Sarkin Kazaure, Alhaji Ibrahim Adamu, Allah ya masa rahama.
Amin.
Sai wani zo ya kyasa wa Rimi cewa, "Ranka ya daɗe, ka ga wancan mutumin mai fararen kayan nan kamar ruwan madara madara, so yake fa ya faɗi wani abu, amma gashi nan security sun hana shi ya shigo." Sai Rimi ce a shigo da shi. Sai ce, "Zuwa ne in tsegunta maka limamin canji. Wane ɗan gidan attajiri wane, ina ruwanka da NPN ɗinsa? Injiniya ne, ya gama polytechnic, ya je ya yi masters a Ife, an rubuta masa zai tafi. Kwamishinan ilimi Abdulhamid Hassan, Allah ji kan rai, bai hana ba, amma wani ya je ya toshe abu." Rimi ce, "To ga halin da muka wayi gari a ciki, ubanmu ya rasa ɗansa, duk duniya ta, amma a je a gaya sakataren scholarship, in wannan ne kawai kujerar da za a bayar bana, to na ba da umarni, ba ruwanmu da NPN ɗin ubansa, ɗan Kano ne, ɗan yamma da Kano." In na faɗe shi ma kun san shi. Abin da ya sa na kawo muku wannan labari, ina nuna maka da an yi shugabanci, ilimin ake so a samu, kuma ko kai ɗan gidan wani ne mai kuɗi attajiri ko jam'iyyar wani, ba ruwansu da wannan magana. Ita ce Muhammad Awal Suleiman ɗan Kano ne, ya cancanci a bashi kaza. Shugabanninmu yanzu duk abubuwan da suke nuna, mafi yawancinsu suna nunawa ne su faranta wa Tinubu. Amma waye bai san cewar wannan gwamnatin fiye da kashi 90 da wani abu na mutanen Najeriya ba daɗin wannan mulkin suke ji ba?
Sai shugabannin
Duk mai karanta jaridu da mujalloli a ƙasar nan da shauran kafofin yaɗa labarai, kana ji, ka san mutane ba sa farin ciki. Yarabawa ma 'yan uwansu kuka suke da ƙorafi akai akai cewar ai a Yarabawa ma da ake ga Afenifere nan, ƙungiyarsu ta kabilanci ba ta fi kowa kuka ba, da tana cewa kwanan nan wani ɓangaren ta wai sun yarda ya zarce amma ya gyare gyare. To magana ita ce, su cewa ma suke ai ba da Yarbawa yana ɗana ba, Yarbawa ma yaransa 'yan Lagos. Maganar an saka ita ce, mutane waɗanda suke rufe idansu su so duniya su wance kalar da mu jama'arsu, idan abin da suke yi mai kyau ne sun sani, in ma mara kyau ne ni da kai mun sani. Amma dai ta tabbata cewar gaskiya mafi yawancin shugabanninmu na yanzu ba al'umma ce a gabansu ba, walwalar jama'a da ilimin yaranmu da 'ya'yanmu masu tasowa, kuma su ne iyaman shugabanni na gobe, baya gabansu. Don da yana gabansu da ba a tafiyar da mulki irin yadda ake tafiyar. Kuma fa magana fa ba wai magana jam'iyya ba ce wannan matsalar. In ka same ta a Kano, haka take a Bauchi, haka take a Katsina, haka take a Sokoto.
Na. To Ali Bello, ka ba da amsa ta. Daga cikin maganganun da shi Malam Sharifa ya ɗauko, akwai batu da yi na cewa abin da Arewa ke buƙata. Ka karanta mana wani sashi na batutuwan da Lasisi ya rubuta, kuma kana Arewa, kuma kana kewaye Arewa, don daga cikin waɗanda suka zagaye Arewa ina ganin Malam Abdulkarim ya kamata a saka daga ciki domin taskance tarihi na marigayi shi Firimiya Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ya gafarta masa. Yanzu idan aka ce ka faɗa wa shugabannin Najeriya ko shugabannin arewacin Najeriya manyan buƙatun Arewa guda uku zuwa biyar, da me da me za ka lissafa musu, ko wanne ne zai zo a farko su taho a mafi girman buƙata, mai bi masa, mai bi masa, mai bi masa?
To zan tsakuro amsa ta daga wato abin da muke tattauna wannan abin da Lasisi Olagunju ɗin ya rubuta, saboda ya yi mana wata matashiya cewa idan dai muna kiran kanmu musulmai kuma musuluncin ake mawa, to a duba ƙasar Saudi Arabia a ga shin ya su suka iya ilmantar da al'ummar su kuma har suke samun ci gaban da suke samu da mu ba ma samu.
Da China.
Sai ya kawo kuma China, ya ce ga ta nan, ita ba ta da addinin ma kwata-kwata, kuma ta shafe mu a wajen yawan al'umma, amma me yasa ba su da ƙalubalen talauci da fatara da suke da mu muke da shi a nan wurin?
Haka ba.
Sai ya ce to ai amsar wannan tana cikin yanda shugabanninmu ba su ɗaukan abin da ya addabe mu su sa shi a gaba kan cewa su ne abubuwan da za su duba domin su kawo wato warware irin waɗannan matsalolin.
Saboda haka idan mutum zai duba, ba illa cewa muna haihuwa, muna samun 'ya'ya, amma muna kula da su kamar yadda Manzo Rasulullah yake cewa in an same su, su kasance al'umma wadda zai yi alfahari da su a ranar gobe kiyama. Mu gaya ma kanmu gaskiya, yadda muke da yara da ba su zuwa makaranta ɗin nan. Yanzu zan baka wani labari. Na yi shirin almajiranci ɗin nan, wai mutum a ce ya kawo yaransa yana karatun allo, amma malamin bai ma san inda ƙauyen yaron da aka kama shi yake ba. Mota ta banke shi, ana ta neman wanda ya banke shi, yana cewa, "To da Allah malam, ka kai ni wajen." Ya ce, "Kai tsaya, kaga yanzu ana zuwa min ta'aziyan wannan yaron, ka bari sai bayan kwana 3 sai ka dawo, sai mai maganan cewa ina za a samu abin nan," saboda bai sani ba. Sai a cikin wannan kwana ukun ya samo inda ƙauyen yaron nan yake. Mai mota yana zuwa ya ɗauki malami suka je ƙauyen yaro. Ka san abin da ya faru? Ana mai ta'aziyya cewa ga abin da ya faru, yaron nan da mota ta buge shi ya mutu, shekara shi 5. To wai sun taso za su baro shi, ya ce ya yafe, baya son shari'a. Amma sai ya ce wa malamin, "To da Allah bari in ɗauko ƙanin shi sai ku tafi da shi."
Shi ma a kashe kenan.
To ai wai ɗan gyara a kai shine, ai sai da ya kawo 'yan kuɗi.
A ya bayar ai wai.
Wai ba ka so ba ka fito da
Yawa, ai ka faɗi gaskiyar magana.
Wato ka san wannan dariyar da muka yi gaba ɗayan mu, sai nake ganin kamar a harkar fim akwai abin da ake cewa tragic comedy. Abu ne na tashin hankali wanda an ka gani dole ya baka dariya.
Amma kuma Gaskiya ne.
Kamar misalin da nake yawan bayarwa, an ka ga mutum ya faɗi, haƙorinsa ya fita tsil ya fita, zaka ga zai baka dariya. To amma kuma in ka tuna cewa ba haƙori ne ya cire, akwai ciwo, akwai tashin hankali. To madalla, Malam Abdulkarim, ka ɗauko amsa, sai dai kuma yanzu lokaci ne da ya kamata a ce mun je mun yi hutun takaitaccen lokaci. Amma kafin nan, yar tariyar baya kaɗan, a marubuci Lasisi ya bayyana wa 'yan arewa gaskiya. Mun kuma zo mun yi tariya dangane da me wannan makala tashi ta kunsa, inda ya bayyana cewa rashin ilimi, talauci, rashin sanin mutuncin kai da kuma rashin sanin kai da kai su ne abubuwan da suka yi wa arewacin Najeriya katutu. Kuma arewacin Najeriya su 'yan arewacin Najeriya su ne za su yi wa kansu magani, su daina ganin laifin shugabanni kamar shugaban ƙasa, tsohon shugaba Goodluck Jonathan, tsohon shugaba Muhammadu Buhari da kuma wanda yake kai a yanzu. To na yarda da batunsa na cewa idan bera da sata, daddawa ma tana da warinta. Idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗora a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Kar ku je ko ina. To madalla, masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa daga tagwayen tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio da ke yada shirye-shirye akan mita 92.3 a zangon FM, da kuma ta decoder Star Time akan lamba 170, da kuma ta tauraron dan Adam na kyauta wato Nachcomsat mallakin gwamnatin Najeriya. Sai kuma waɗanda suke bibiyan mu ta kafan sada zumunta, ko a ce kafar yada labarai ta zamani ta YouTube, barkamu da dawowa. Kafin yanzu kun ji tattaunawar da muka yi dangane da halin da arewacin Najeriya ke ciki da wani marubuci da muke tunanin ɗan asalin jihar Kwara ya yi, da ya bayyana wa 'yan arewacin Najeriya gaskiyar matsalarsu. Dama an ce gaskiya ɗaci ne da ita. Yanzu kuma lokaci ne da za mu wayi wani rubutun mai kama da wancan, wadda in ka taɓa jihar Kano kamar ka taɓa arewacin Najeriya ne. In kana so ka gane haka, Sai ka shiga kasuwanni ka ga ana lodin kaya, sai a ce maka wannan ina aka yi da shi Maiduguri, wannan ina aka yi da shi Kebbi. Kaga daga nan ka ƙure arewa ta nan gabar, daga nan kuma ka ƙure arewa ta yamma. Da haka duk daga inda kake a arewacin Najeriya aka taɓa Kano, to kamar kai ma an taɓa har da kai ne. Malam Abdulkarim, wani marubuci shi ma ya yi rubutu mai kama da tambaya, wai wane ne ya sankame jihar Kano yanzu yake nema ya mai da ita a baya, take nema ta dawo asfala safilina?
Wato kana maganan Abdulkadir Aliyu Shehu, wanda ya yi rubutu da ya ma lakabi da cewa wai Kano ta koma baya ne a arewa? Me ya kawo wannan tambaya tashi? An yi taro ne wanda yake gwamnonin arewa ta maso yamma na jihohin nan guda bakwai da suka hada da Kano, Katsina, Kebbi, Zamfara, Sokoto, Jigawa da Zamfara. Ko?
Da Kaduna.
Da Kaduna.
Kaduna su ne bakwai.
To sai aka yi taro na sarakunan nan da gwamnonin nan wurin. Sai babu sarkin Kano a wurin taro, babu gwamnan Kano a wurin taro. Sai ce to wannan mataki ne da aka ɗauka na a kawo koma bayan Kano, duk da yake da tsohon tarihi da take da shi na shura da ta yi a fannoni daban-daban na harkan ɗan adam. Ya ce a siyasance Kano ta yi shura, a harkan kasuwanci Kano ta yi shura, a harkan duk wani abu da za a zo na cewa gashi nan na ci gaba ne, Kano ta yi shura. To ya za a yi a yi taron wa'annan rukuni na jihohin arewacin Najeriya maso yamma a ce babu sarkin Kano, a ce babu gwamnan Kano? To sai ya ce ya kamata a yi wato nazari akan wannan lamari, a gashin wai da gangan aka yi? Idan da gangan aka yi, me yasa? Idan kuma ganganci ne, me yasa aka yi irin wannan gangancin? Kuma me take nufi? Saboda me? Saboda ya ce idan an yi karatun ta natsu, ta nan ne za a san yadda za a bullo ma yanayin. To kaji abin
da yake cewa. To kamar yadda a lokacin da nake shimfiɗa, bari in dawo gare ka, Alhaji Hamisu Isa Sharifai. Na ce idan ka taɓa jihar Kano kamar ka taɓa arewacin Najeriya ne baki ɗaya, ba ma arewa maso yammacin Najeriya ba. To sai aka wayi gari kuma ba ma a jihohi 19 ba, a cikin jihohi bakwai waɗanda yanzu matsala ta tsaro, matsala ta talauci da matsala na koma baya ya sako a gaba, sai kuma ba a gwamnan Kano ba. Ina muka dosa?
Filin namu kenan. To, wato matsalar da siyasa ta samu kenan a yanzu, tun daga hijira ta 1999 da aka dawo siyasa daga mulkin sojoji aka shigo na farar hula. Wato Kano ta samu matsala, ta samu targaɗin shugabanci. Kusan duk shugabannin za ka kalla a nan ba su kalli Kano sun yi mata adalci ba. Kuma wannan shine ya haifar da siyasar da ta sa mana wato guba a cikin tsarin da ya shiga har cikin harkar sarautar gargajiya. Yanzu zancen da ake, ai idan ana taron gwamnonin arewa maso yamma da sarakunan arewa maso yamma, idan Kabiru, in Abba Kabiru Yusuf za shi, ai da Sunusi Lamiɗo za shi. To kuma su sarakunan nan da suke taruwa nan ba su san Sunusi Lamiɗo ba, Aminu Ado Bayero suka sani. Shi kuma Abba ba zai je da Aminu Ado Bayero ba. Wannan siyasar ke muke ciki kenan yanzu.
Saboda haka siyasa ce.
Siyasa ce kararas ta shiga cikin tsarin, ta saki gubarta yadda take so.
To dakata nan ka numfasa. Ɗaya daga cikin masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, duk da yana riƙe da mukami, amma in mutum ya faɗi gaskiya dole ka yanko batun da ya faɗa kuma ka alakanta shi da shi. Honorable Ahmad Gida da Satatima ya ce al'ummar jihar Kano ana shugabannin siyasa suna jin su a rigingine. Yanzu Alhaji Hamisu Isa Sharifai ya ce siyasa ce ta zubar da martabar sarauta. Kai kuma an san ka kana da alaƙa da duk inda aka ce wannan harka ce ta gwamnatin Kano ko ta fadar masarautar Kano, kana gaba-gaba. Shin da gaske siyasa ta shiga cikin harkar nan?
Me kake nufi?
Sannan kuma ana jan Kanawa a rigingine a harkar a siyasance.
Ai mun afuwa.
Ai ma afuwa. A
Ko me muke ciki, idan yana da kyau, in ba shi da kyau, daga shekaran jiya zuwa yanzu baka ji abin da yake faruwa a Katsina ba? Suna nema su raba Katsina gida uku. 'Yan siyasa ne suke haifar da wannan abun. Wane yana jin haushin wane, don me Abdulkarim Muhammad Allah ya haskaka shi, don me Hamisu Sharifai Allah ya haskaka shi, don me wane da wane za su fito daga gida kaza? Kana gwamna, ka ga ma'aikacin gwamnati ka ce, "Wance kuma sai kika ji an cire ki perm sec ko? To ai ni ma haka baffan ku yawa baffana muna yara aka cire shi." Shi kenan fa maganar, ba wai don wani ci gaban mutane ba. Saboda haka waɗannan 'yan siyasan namu a walu kowane ɓangare, da su Ganduje da su Kwankwaso, kowanne inda na Kano ne, kowa da nasa laifin. Ni abin da ya sa bai ai mun afuwa.
Akwai alama cewa kusan ni a karan farko na ga batun da yake nema ya sa Alhaji Bello Sani kuka a tsaka da shiri. Kuma kaga tura ta kai bango. A ce irin batu wadda ake yi na siyasa a jihar Kano har ta fara sanya dattawa irin wannan neman su kasa magana. Malam Abdulkarim, mece ce mafita?
Wato abin takaici, duk wanda ya taso, wato ya ba shekara 50 baya alal misali, ya san yadda yanayin siyasa da mulkin Arewa yake, kaga yanzu riƙon sakainan kashi da ake ma wannan abu, a keta mai haddi. Kuma abin takaici a ce wa'anda suka fito daga gidajen da suka san ko menene ake magana a harkar mulki, wai a lokacinsu, wanda Bature zai ce "on my time", wai su ake wannan abu nan ɗin da ake na harkar baraka da ketawa da ake masarauta. To a gaskiya abu ne na takaici da ni na fahimci yayana abin da ya kawo cewa har ya kai ga nuna wannan alhini da rashin wato ibin yadda zai fito ya bayani akan wannan lamari. Saboda me? Saboda cuzgunawa da ke cikin shi, wanda yake ba shi kaɗai ba ne ma, dukkan mu wayanda muka san ko mu wane ne a harkan gargajiya da wato al'ada ta Bahaushe, yanda ake mana a yanzu, wallahi dole abin takaici ne kuma kaico ga siyasa. In dai siyasa ita ce ta kawo yanda za a raba kan al'umma yanda aka raba mu, wallahi kaico da ita.
To kaga Alhaji Sharifai, zan ce wuri ya ɗau zafi, amma duk inda aka ce hankali ya tashi kuma matsala ta kai matsala, dole ba za a rasa abin da ya kamata a yi ba. Yanzu daga ƙasa an ce dai matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma abin da ya bayyana gare mu da duk wani mai nazari shine matasa musamman na arewacin Najeriya kamar har yanzu ba su shirya ba. Idan ana so a samu sauƙi nan da wasu shekaru, me ya kamata a yi?
To, abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Wato, kamar yadda muka sani, shi wannan harka da ta shiga cikin tsarin al'adunmu na gargajiya da shugabanci, wato tana cikin waɗannan abubuwa da muke cewa a zo a yi gyara a kansu. Tsarin shi ne ya za a yi gyara. Kamar yadda na faɗa ɗazu, kaga daga lokacin da aka ce an harbe su Sardauna, Arewa ba ta da wani tsari. Ita kuma duniya yanzu akan tsari take tafiya. Da yawa waɗansu suna ganin kamar Yarbawa su ne suke komai da komai yanzu a Najeriya, amma ba sa tunani Yarbawa suna tafiya a kan tsari ne da Awolowo zo da shi lokacin da suke tare da su Sardauna. Su Sardauna suna da tsarin su, shi yana da nasa, Zik yana da nasa. Da mu da su Zik namu ya rushe, Amma na Awolowo yana nan. Wannan tsari na Awolowo da ake tafiya a kai shine ya tasiri, tun da gyara shi ake. In ka zo nan ka gama da wannan gaba, sai ka ɗora wata sabuwar gaba. Har yanzu gashi sun zo harkar zamanin nan da ake ciki a ƙasar nan yanzu gaba ɗaya ba ibe duk harka ta ci gaba ta fuskar ilimi, ta fuskar abin nan Ba ma kimiyya ba, sadarwa na zamani irin su intanet ɗin nan, duk wannan tech hubs da sauransu, da bankuna da mai, duk su suna nan akan hanya suke tafiya su.
kimiyya.
To mu ma shugabannin namu ya zama wajibi a zauna a yi mana tsari wanda za a zo a ɗora mu a kai. In aka ɗora mu a kai tsari nan, kamar yadda na ce, akwai masu ba da shawarwari ta fuskar ilimi da sauran tsare-tsare. To duk za a zo sai a tafiyar da su akan wannan magana ake kai tsari na shekara 5, na shekara 10, na shekara 50, na shekara 100. Wanda su Sardauna shekara 25 suka tsara. Aka fara suka yi shekara 6 suna yi, aka kifar da su a hijira ta 1966, wanda tsarinsu zai ƙare ne a hijira ta 1985. Aka datse su a 66. Tun daga lokacin aka kifar da mu, babu tsarin, ba ci gaba. Kamar yadda Bello ya lissafa ɗazu, duk abubuwan da suka yi na iya shekara 6 nan yanzu su ma sun ƙare. Saboda haka ba mu da komai a ƙasa na tsari. Yanzu abin da Arewa take buƙata, waɗanda za su zo su zauna su yi mata tsari ta fuskar ilimi, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar zamantakewa, ta fuskar noma da sauran abubuwa.
In ka ce za su zo, daga ina za su zo?
Daga cikinmu, daga cikinmu.
To ya za a yi su zo?
To magana ce ta siyasa. Shugabannin siyasa, idan waɗannan ba su yi ba, waɗansu sun zo. Ai kaga siyasunmu laifi daga farko akan jam'iyyun siyasa ne. Su Sardauna a NPC suka zauna suka yi wannan tsari na shekara 25. Ka gaya min yanzu a duk jam'iyyun da suke arewa, da APC da NNPP da PDP da wacece, duk gaba su wa yake da tsari na abin da zai wa al'umma na shekara 5?
Kuma duk da su Malam Aminu Kano da su Ibrahim Imam na Maiduguri, su Waziri Ibrahim, su Joseph Taka, suna jam'iyyu daban-daban, amma in suka ga abin da zai cizguna a arewa, za su bi dare su je su ga Sardauna, ranka ya wuri kaza
su Waziri Ibrahim, sai su
a gyara.
Muhimmin abu dai shine kowace jam'iyya tana da abin da ta wa mutane alkawari, zan yi muku abu kaza a lokaci kaza. To idan ka zo aka zaɓe ka, lokacin yayi, sai mu zo mu duba mu gani, sai a duba a gani kayi ko ba kai ba. Wannan shine magana. Yanzu babu wata jam'iyya da take da manufa wanda yanzu gashi an ce za a kaddamar da su. Kullum zancen bai wuce an zo za a gyara ilimi, za a samar da ruwa, za a samar da wuta, za a gyara noma, shikenan, za a kyautata asibiti, kuma duk ba za a yi ba.
To Alhaji Sharifai, To cikin 'yan daƙiƙoƙi, saboda yanzu lokaci yayi da zamu bai masu sauraron mu dama su shigo.
bari in kare ka da wani abin nan. Wato abin da zan kare ku da shi shine hira nike da marigayi Alhaji Mudi Sipikin.
Allahu akbar, Allah ji kansa.
Abin da ya ce min, ya ce idan akwai mutum ɗaya a cikin NPC kuma ɗan jam'iyyar NEPU ne, Sardauna ne. Sai na ce, wace irin magana kenan? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce saboda kullum abin da yake jaddada mana, idan aka fi jiro da wani abu, wannan ɓangaren ga masu kuɗi da mulki, wannan ɓangaren ga talaka, Sardauna ce musu yake, to ku neme ni wajen ɓangaren talakan, kar ku neme ni nan wurin. Ya ce saboda haka shi wakilin mu ne na NEPU a cikin NPC.
NPC, Allahu akbar.
Me yake wannan yake nuna mana? Siyasa amfaninta ɗaya, ta kyautata mu al'umma.
To madalla, Malam Abdulkarim, Alai Sharifai da Alai Bello Sani, yanzu lokaci ne da ya kamata mu yoyi masu kallo da sauraron mu domin su shigo su tofa albarkacin bakinsu a cikin shirin kai tsaye. Kuma za mu yi kira ga masu kiranmu da Allah, duk wanda ya kira ya je kai tsaye ya ba da gudunmawarsa, ya bayyana sunansa da wurin da yake kiranmu da farko kafin ya ba da gudunmawar shi. Lambar da za a kira domin a shigo shirin na Ina Muka Dosa shine ita ce 09122223000, wato 09122223000. Kafin mu samu masu kira su shigo, Malam Abdulkarim, batutuwa da ake yi kullum na cewa shugabanni su kaza, to bari mu je ga mai kira na farko. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Rage ƙarar rediyon ka kaɗan, koma baya kaɗan. Mun rasa wannan kiran, mai yiwuwa bai fahimci me na ce ba. Da Allah duk wanda zai kira Ka rage sautin rediyonka saboda in muna jin kanmu ba zai yiwu ba.
Ya kuma tsinkewa.
09122223000. Kamar yadda na ɗauko tambaya gare ka, Alhaji Abdulkarim, na ce lura da yadda mutane suke a yau. To ina ganin fa masu sauraro ba sa so a ƙara cewa komai sai dai su. Assalamu alaikum. To mu dai gashi mun ɗaga kuma yana ridin, amma kuma ba ma jin ka, sai ka sake kiran mu. Shirin Ina Muka Dosa, 09122223000 ita ce lambar da za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa. Da wa muke tare?
Daga wani Kabiru Bara, ina kiran ku daga Maraba.
To Malam Kabiru Daura, barka da shigowa shirin na Ina Muka Dosa.
Yawa, abin da nake so in dora akai shine abin da nake so in dora akai shine
Na'am.
magana ta gaskiya, kamar yadda aka yi magana a jihar Kano, abin da yake faruwa a jihar Kano na dangane da 'yan siyasan da suke abin da yake faruwa, wato abin yana da yawa kuma abin bakin ciki ne, saboda wanda kake gani sun je makaranta sun samu karatu ko sun samu shugabanci, amma ba su san yadda za su yi shi ba. A fatan mu har kullum shine kamar yadda wani ya faɗa game da Malam Aminu Kano. A Allah ya sa shekarun mu sun kai lokacin da muka san Malam Aminu Kano da irin maganganun da yake yi da irin ɗabi'ar da yake nuna wa mutane daga talakawa har shugabanni, da irin bigiran da yake ɗora mutane akan cewa in kuka zaɓi mutane ku rabu da su su je su yi aiki, ko kuma ku je ku nemi sana'ar da za ku yi. Ya daɗe yana bambanta irin waɗannan abubuwan, amma har kawo yanzu ɗin nan waɗanda suke hawa kan mulki ba sa ƙoƙarin bambanta waɗannan abubuwan, illa suna shigo da mutane ya zama da ba su da wata sana'a yi in ba bin su a gindi a gindi ba, yanda za su dinga ɗaukan kuɗi suna raba musu, suna ɓatar musu da hankali, wanda kuma ba shine siyasa ba. Siyasa ka nuna wa mutane kishin ƙasa akan irin aikin da kake yi. Za ka ga sun yi alƙawarruka wanda ya cancanta su ba za su yi ba, saboda sun same mu yawan yawancin mu kashi 50 ko kashi 70 ba ilimin abin da muke da shi muke tafiya a kai ba. Wallahi malam, da a ce mutane yanda kamar Abba Yusuf ne ya karanta bajet, da mutane za su riƙe bajet ne karanta a hannunsu, su dinga bibiyarsa, su daina suka suka da zagi ba shi ba ne. A'a, ka duba wani aiki ya ce zai yi bai yi ba, ku bujiro akan wannan. Ni dan na ɗan Kano ne, kuma ina fatan insha Allah nan gaba za mu yi ƙoƙari mu kafa ƙungiyar da za mu dinga bin irin waɗannan shugabanni, ko waɗanda mu muka zaɓa ko waɗanda wasu suka zaɓa. Kawai ka ɗora mutum akan hanya, ko yana so ko baya so, insha Allah za mu kai gaci akan haka.
To Malam Kabiru, muna godiya ƙwarai sosai da aka samu shigowa kuma aka ba da gudunmawa. Malam Kabiru ya ce kaga ya ɗau zafi, ya ce insha Allah za su kafa ƙungiya su riƙa bibiya domin su ɗora shugabanni a kan layi. Ya yi batu na kishin ƙasa, ya tuna min da sai na kwance na jamhuriyar Nijar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Loba Boy, barka da shigowa.
Barkan ku da haka. Kai da kuna tare da Abu Zahar a wata mamsile babban shawar muna tabbatar da shiga 'yan amanar mahata.
To barka da shigowa, shi yasa a yanayi na kama sunanka dan ka ba da gudunmawarka wasu ma su samu damar shigowa.
Allah ya taimaki mai gida a wani.
Amin.
To gaskiya nan ban Allah bayanin da yi wanda ya sauka yanzu gaskiya ya burge ni sosai da sosai, saboda haka ake son mutum mai kishin ƙasa. Da a ce yadda muke kishin shugabannin mu su ma yawanci haka suke kishin mu, to gaskiya ina za a samu abin da ake so. Dan abubuwan da ya faru a baya ga shugabanni har irin su Murtala a marigayi Umar Yar'adua za su fa muka mana kaji ana faɗa, amma har yau ba mu daina musu addu'a ba. To me yasa ana shugabanni su ma su inga kishi da irin waɗancan mutanen na bayan da ba sa nan sun shuɗe, amma har yau ba a tarihi su bai shi yafe ba. Ni wani abu ne ɗaya shi ke mun zo nake ta fuska nake warware, wai shin me ya shigo da sarauta cikin siyasa? Abin da nake ta tambayar kaina na kasa samun amsa. To Allah Ubangiji ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga mana mahasa tashi lafiya daga Labour Boy.
To madalla Loba Boy, kaga Loba Boy ya ce shi wai me ya shigo da siyasa cikin sarauta. To yanzu sai mu tambaya, menene ya shigo da siyasa cikin sarauta? Shirin Ina Muka Dosa, kai tsaye da wa muke tare?
Sunana Muhammadu Jafar.
Wa alaikum salam, Malam Muhammadu Jafar, daga ina?
Ka Tudun Wada.
To madalla Malam Muhammadu Jafar, kai tsaye.
A wannan bako, babban bako na fatan alkhairi, dattijan nan ni ba ma riƙe sunansa ba, ya faɗi gaskiya. Haka nake son gaskiya a wannan shiri. Kuma mutane su riƙa duba Allah, cin mutunci ba shi ba ne. Ya faɗi gaskiya duk da abin ya shafe shi, ya ce manyan guda biyu suna da laifi. To kaga wannan ita ce kawai su sai su riƙa ɗaukar darasi. Wannan shirin gaskiya ko nawa aka ba ku ba a faɗi ba, faɗakarwa ce tunda hanyar da manyan za su ji ne. Amma ɗaya daga ciki ya fi laifi, laifin rabawa za a yi. Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya gadar da su, Allah ya shirye su.
Amin ya rabbal alamin. Kaga wannan zai alƙalanci, yayi ƙoƙari ya dai tsaya a tsakiya. Kuma dama haka ake so, musamman kaga tunda yana magana kai tsaye ne da dubban mutane, ko in ce miliyoyin mutane. Shi yasa ake so dama a riƙa tsaftace harshe, saboda kar ka faɗi abin da zai zo, tunda kaga akwai masu raunin hankali, akwai masu raunin tunani wanda suke sauraron ka. To in ka faɗi wani abin sai ka ga ya jawo tashin hankali. Salamu alaikum. Hello, Ina Muka Dosa, da wa muke tare? To sai ka sake laluban mu ka kira mu don ba ma jin ka kwata-kwata. 09122223000, 09122223000. Wato duk yawanci waɗanda suke kira suna magana akan kishin ƙasa. Wani ya ce wa yadda muke kishin shugabannin ba za ki. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai tsaye da wa muke tare?
Barkan ku da ƙoƙari, suna ba tare da Yusuf Salisu Ringim.
To Malam Yusuf Salisu Ringim, barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Wato wannan ni ma abin da ya ja hankali na, wannan magana ta kusa ƙarshe, tun ma kafin a karanta ta a wannan gida na ji ta tun daga farko.
Na'am.
Ko in ce tun yau da asuba ma na ji wannan magana. Kuma ni ma gaskiya ban ji maganar, abin ya tashar min da hankali sosai yadda ya kamata. Saboda ni ban ma yi tunanin gwamna ba zai je ba wannan taron, na tunanin kawai sarkin Kano ne bai je ba saboda na sa ko wannan saɓani tsakanin. To amma dai gaskiya abin da yake faruwa, ya kamata a ce shugabannin Kano, dan Allah dan Annabi ya haƙuri. Ya haƙuri, rabuwar kan Kano rabuwar kan arewacin Najeriya ne. Rabuwar kan arewacin Najeriya, in aka ce Kano ya raba arewa, shugabannin ba sa jituwa, ba za mu taɓa samun abin da ya kamata ba. Muna roƙon su dan Allah dan Annabi ya haƙuri, ta ajiye buƙatun su. Mu muka tura su, muka ce su wakilce mu. Dan Allah ya haƙuri su dinga yin abin da zai amfane mu. Ko daga ayyuka da ake a cikin garin Kano, akwai abubuwan da ana yi sun kasan ba dan kishi ake yin wannan abun ba. Buƙatar su ke kawai. A ɗauki naira miliyan 500 a je a sa kayan a gada. Sai ka san ba an yi wannan aiki ne saboda kishin al'umma. An yi ne kawai saboda biyan buƙatun kai. Shugabannin wallahi ba suna zuwa sun shugabanci ne saboda kimanin aiki ba, suna zuwa ne kawai saboda biyan buƙatun su.
To Malam Yusuf, Malam Yusuf, muna godiya.
Ya haƙuri da haɗa kansu.
To madalla.
Arewacin Najeriya, ko da mu ba yan Kano ba ne, mun san a ce ci gaban Kano ci gaban mu ne gaba ki da kamar da kuka faɗa yanzu. Muna roƙon su dan Allah ya haƙuri a ajiye rabo kai son zuciyarsu. Su duba al'ummar Kano dan Allah dan Annabi, su duba tarihi. Shugabannin Kano na baya wallahi ba haka suke ba.
To madalla Malam Yusuf, ka yi haƙuri. Dama kai ne mai kira na ƙarshe a cikin shirin na Ina Muka Dosa na yau. Lokaci ya riga ya ƙure mana, kuma ga masu kira daga wurare da dama suna ta ƙoƙari su shigo cikin shirin, sai ku yi haƙuri sai Allah ya kai mu ranar Laraba ku sake ganin mu tafa da wani sabon shirin. Da fatan duka shawarwarin da aka bayar ga shugabanni, ga sauran al'umma, kowa zai yi ƙoƙari ya yi wa kansa karatun ta natsu. Kullum akwai wani malamin da ya taɓa faɗa mana, ya ce idan ka shiga ofis, a falon ofishinka kafin ka shiga za ka ga an saka hotunan waɗanda suka taɓa zama a wannan ofishin. To ana gaya maka cewa kamar yadda ka ga hoton wani ya zauna a wannan wurin yau babu shi, to kai ma gobe yadda aka saka nashi a hoto mai baki da fari, kai ma za a saka hotonka mai baki da fari, kuma mutane za su ganka su ce a da fa wane ya zauna a wannan wuri. To kamar yadda Loba Boy ya ce, a tuna ka da alkhairi ba a tuna ka da sharri ba. A madadin iyayen tattaunawan tawa a cikin wannan zaure na yau, Malam Abdulkarim Muhammad da Alhaji Hamis Isa Sharifai da Alhaji Bello Sani Galadanci, sai kuma wanda ya taimaka wurin ɗaukan hoto Malam Zaid Isa da Abubakar Ismail Kankara da ya sada mu da ku da Idris Abdulsalam, sai kuma abokan aikinmu na sashen rediyo. Ni na jagoranci shirin a madadin Hajiya Gambo Ahmad Mustapha da Halil Adamu Gwangwazo, Muhammad Awal Suleiman ke sallama da ku, ku kasance da mu ranar Laraba a cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa.